Ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ta ce an jikkata akalla sojoji kusan guda 100 a hare-haren da Iran ta kai. Idan muka duba wannan maganar da a wannan Pentagon ta fitar, za ka tabbatar cewa wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Ba su fitar da adadin mutanen da aka kashe ba. Ina mai tabbatar muku, sojojin Amurka da aka kashe a wannan yaƙin, wallahi sun fi mutum 5,000. Ana kashe su sosai, ba a raga musu. Ko a yau ƙasar Iran ta kai hare-hare akan Jordan, a inda sansanin sojin Amurka suke. Wanda idan ka duba wannan yaƙin da yake gani ana yin tsakanin Amurka da Isra'ila, wanda za ka tabbatar cewa abu ne na son zuciya da kuma ƙin musulunci, wanda kowa san cewa Amurka da Isra'ila tafiyarsu ɗaya, kamar ya da ƙani haka suke, kamar gidansu ɗaya, ina gaya ma, kamar uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Idan muka duba wannan yaƙin tun da aka soma shi, a Amerika ta yi asara sosai a wannan yaƙin, matuƙa sosai. Sannan idan ba ku manta ba, an so min yarjejeniya tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran ɗin. To amma fa abin da ya warware wannan abun shine Iran ta ce dole sai an daina kaiwa wato Lebanon hari. Su kuma suka ce ba su yadda ba. Su burin Amurka ko da yaushe su dinga zubar da jinin al'umma, kuma jini wani irin jini? Ma'ana jinin musulmai, ba wai jinin Bayahudi ba. Shi yasa lokacin Hitler, har yanzu Yahudawa ba za su taɓa mantawa da Hitler ba, wanda kashe su da bai masu adalci ba sosai. Ya dinga kashe su kamar cewa shi inda Bayahude yake kaska ce mai shan jini. Kuma idan ka duba maganar Hitler, maganarsa gaskiya ce. Shi duk inda Bayahude yake kaska ce, in dai ba zai karu da kai ba, to ba zai amfani da kai. Ko da yaushe baya son ga musulunci na ci gaba ba. Wannan wasu irin rayuwa ce? Ya kamata ƙasashen duniya su zo su mara wa ƙasar Iran baya. Irin abubuwan da suke faruwa, ana yin zalunci a doron ƙasa, amma wasu suna da damar da za su yi magana, amma ba za su yi ba. Kaga hakan rashin adalci ne. Kuma ya kamata a ce a shugaban Amurka, wato Donald Trump, ya kamata ya janye duk wannan ƙudurin nasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Su kuma Iran, muddin in dai akwai sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, to ba za su zauna lafiya ba. Duk wata kadara da ka sani ta Amurka sai ta ƙwace su, sannan kuma sai ta ƙone su. Kuma sojojin su wallahi sun kashe sosai, na gaya muku. Sabila da idan muku manta ba, wannan da yaƙin da ake, an daɗe ana yin sa, an daɗe ana yin sa, kuma Amurka ba ta yin nasara, ba ta yin nasara. Ita ce da asara sosai, duk da a ƙasar Iran ta yi asara da yawa, musamman ma shugabansu Ayatollah Al-Khamenei, wanda a wannan yaƙin aka kashe shi, wanda kuma za ka yi wa 'yan ƙasar Iran irin ƙoƙari da suke yi da kuma kare muradun ƙasarsu. Wannan shine kishin ƙasa. Kuma muna yi wa ƙasar Iran addu'a, muna da fatan nasara akan waɗannan mutane. Allah ya ba su nasara.